Ƙarfin sojin Najeriya gaskiya ba a ɓoye yake ba. Musamman ma ka lura a ƙarshe-ƙarshen shekarun 1980 da 90, lokacin da aka yi yaƙi a Liberia da su Sierra Leone. Ai kaga gudunmuwar da sojin Najeriya suka ba da lokacin tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da aka kafa ƙungiyar nan ta rundunar sojin kiyaye zaman lafiya ta ƙasashen yammacin Afirka, ECOMOG, a Liberia. Daga baya kuma aka zo aka yi ƙasar Saliyo. Sannan ma lokacin da marigayi Abacha na shugaban ƙasa, ai tsohon shugaban ƙasar su Tejan Kabbah ya kawo ziyara a Najeriya. Yana kawo ziyara, soja suka je mulki a Sierra Leone. Shugaba Abacha yana mulkin soja ya ce ina, ai ba ta yiwuwa. Nan take aka je aka yi amfani da ƙarfin soja aka mai da wannan Tejan Kabbah ɗin ya koma akan karagar mulkin shi na shugabancin ƙasar Saliyo. To kaga kenan ashe Najeriya in ta so yin abu za ta yi. Duk da yake dama ana cewa akwai marigayi, kaulin da marigayi Abacha ya cewa duk rikicin da ya wuce awa 48 to lallai akwai masu ɗaure gindi akan wannan abu. To kaga wannan shine wai aka ce mai bunu a gindi baya kai gudun gobara. To mu ga bunu a gindin, saboda har yau in ba yau da muka ji labarin cikin yaran nan na St. Mary's, wannan makaranta a Papiri da ke ƙaramar hukuma Agwara ta jihar Neja, da aka ce Allah ya sa an kubuto da guda 100 kuma na ƙoƙarin kubuto da sauran ba, da sai mu ce har yanzu da sauran tsalle. To ko da yake har yanzu ma da sauran tsallen. Ashe idan har Najeriya za ta yi uwa ta makarbiya, yau yau aka ambaci juyin mulki, aka wayi gari har ta tura soji bisa ga roƙon shugaban da za a kifar, aka je aka maido da ƙarfin tsiya, aka zo aka ragargaza su, aka maida masa mulki. To ashe kaga duk abin da za a ce ba da gaske ake ba, in ana son kawo ƙarshen wannan kankanan takadara za a iya yi. Saboda haka wannan abun ya ɗan tona ma hukuma ko gwamnati asiri ma, ashe za ku iya shiga ku yi uwa ku yi makarbiya a wata ƙasa ku warware wannan matsalar, alhali al'umma na hannun 'yan ta'adda, hannun 'yan bindiga, hannun masu satar jama'a domin neman kuɗin fansa, an kasa kwato waɗannan bayan Allah, har ku je ku yi ruwa ku yi tsaki. Juyin mulki kwana ɗaya, ƙasa da awa 24 labari ya bayyana duniya an juyin mulki. Ashe gwamnatin Najeriya ta ba da, har na ga shugaba Bola Tinubu na jinjina ma jami'an tsaro, sojin sama da na ƙasa, a bisa gudunmuwar da suka bayar wajen kawo ƙarshen wannan juyin mulkin. To me ake yi ba za a iya ba da wannan umarnin a kawo ƙarshen Lakurawa ba? Wani irin me ya hana a je a kawo ƙarshen su Bello Turji? Me ya hana a je arewa maso gabas? Me ya hana 'yan ta'addan IPOB? Me ya hana 'yan masu ƙungiyoyin asiri da barayi da kuma sauran masu safarar miyagun ƙwayoyi da ke mutanen kudu maso yamma ke fama da shi, da sauran tsakiyar Najeriya, rikici tsakanin makiyaya da manoma da sauransu, a kawo ƙarshen waɗannan abubuwan? Ashe in gwamnati ta yi niyya, wallahi da za a kawo ƙarshen wannan matsalar cikin ɗan takadirin lokaci.